Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya yi tafiyar shi tun da ya shiga ɗakin shi ya riƙe kanshi yana wani irin jiri yake ɗaukar shi kamar zai faɗi. Kwanciya ya tare da lumshe idanun shi. Ɗakin na shiga na kwanta, can na tuna da shi na shiga ɗakin shi yana kwance yana juyi. Ina na shiga na ɗago shi da sauri ina ƙoƙarin ɗaga shi ya tashi zaune sannan Hamma Mohan. Miƙewa ne tare da taɓa goshinsa kafin na fita na dubo mishi magani ya sha tare da kwanciya. Zama ne a kan shi ina shafa kanshi har barci ya ɗauke shi. Tashi ne tare da fita. Satin farko na koma makaranta, sai dai kuma tunda na koma makaranta ba ni da lokacin shi sosai, kullum ina dawowa a gurguje zan kula da shi. Sai dai haka kawai nake ganin kamar akwai wani abu da yake faruwa da Hamma Mohan. A sanyaye na shiga cikin ɗakin, yana tsaye kamar ba zai shiga ba. Fita ne na shigo da shi ɗakin ina cewa, "Zauna, zauna a kan nan na shiga ban ɗaki na fito." Na zauna da shi na shiga ban ɗakin na gama uzurina na fito, sannan na ɗauko mishi maganin shi. Na natsu na tofa mishi addu'a kafin na miƙa mishi. Wani irin dubawa yake maganin cike da ƙyanƙyami. Wani irin duba yake wa maganin cike da ƙyanƙyami. "Ka sha maganin ne?" Na faɗa ina tura mishi maganin a bakin shi, da ƙyar ya sha yana yunƙurin amai. Sororo na ina mamakin shi. Dafa goshinsa na yi, na ga ya rintsa idanun shi da ƙarfi alamar baya son na taɓa shi. Janye hannun na ina kallon shi. Ko da na ɗauko wanda nake shafa mishi ma kamar ala dole nake mishi. Ina gama shafa mishi na ce mishi, "Ka yi haƙuri ka ji, magani ne, da alamun ka fara samun lafiya shi yasa ba ka son ina taɓa ka, amma insha Allahu idan ka samu lafiya zan tafi na koma inda na fito sabida kai nake nan." Na faɗa ina shafa mishi ayatul shifa a ƙafar shi. Ƙwalla na zuba a kan gwiwar shi. Ina gamawa na miƙe na maida maganin sannan na fita neman abin da za mu ci. Ina gamawa ɗan ba'are yana shigowa gidan shi da Malik. Abincin na gabatar musu, kallon Hamma Mohan suka yi da yake tsaye a step. Ya ƙura musu ido ya ƙi saukowa. Miƙewa ne cikin rawar jiki zan tafi gurin shi ɗan ba'are ya dawo da ni. "Rabu da ɗan iska, kar ya zo. Kar ya zo ya ci, ya zauna da yunwa don uban shi." Juyawa ne gurin Hamma Mohan ganin shi tsaye kanshi a sunkuye. Ƙwace hannun ne tare da nufar shi, yana tsaye bai motsa ba, gaban shi na nufa na tsaya tare da kamo hannun shi. Muka taho gurin cin abincin. Na ja mishi kujera ya zauna sannan na zuba mishi abincin. Kallon abincin yake yana kallon nasu kamar ba zai ci ba. "Banza ɗan iska, kar ka ci ɗan ƙaniyarka." Haka ya ta juya abincin sai da na haƙura da cin nawa na fara bashi yana yatsa na fuska. "Ayya, abincin babu daɗi ko?" Ɗago kai yayi yana kallo na kafin ya ture hannuna ya shiga amsa. Dan ya lura da yadda ƙwalla yake cika min idanuna. Sosai yake cin abincin, yana gamawa ya miƙa min na ƙara mishi. Shafa kanshi ne tare da cewa, "A'a, ba za ka ci da yawa ba. Ka sha ruwa haka ya ishe ka. Kana magani ma ba a son kana cin da ya ba a son ka rinƙa cin da ya fita musulunci. Ai da kin bar shi tunda shi ya zama tumbi, tunda shi ya zama haka." In ji ɗan bare yana kallon Hamma Mohan cikin takaici da zafi. "Lafiya?" Na tambaye shi a ruɗe. Banda wannan ɗan iskan zai karya min yatsu. Shege, ciwo bai saka ka daina mugunta ba, mahaukacin banza kawai. Ya faɗa lokacin da ya tashi a kujerar yana ɗingishi. Rike kunnen shi ne tare da zaro mishi ido, kawai sai ji na ya ɗauke ni cak. Ya ɗaura akan cinyar shi da hannu ɗaya. Ya saka ya matse ni, "Sake ni, ƙyale ni, bana son haka." Na ƙwace kaina ina ajiyar zuciya. Make ƙeyar shi na yi tare da kwashe kayan da aka ci abinci na nufi kicin da shi. Haka dai yanayin shi ya ta sauyawa har Hamma Khalil ya bar garin. Ina kuma kula da shi, wannan karan karatu ya yi zafi bana iya dawowa da wuri sai Malik ya je ya ɗauko ni. Ga Malam Ansar ya taso ni gaba kamar zan yi kuka haka yake diska ni a gaban jama'a. Bai taɓa sa ni na ji a raina zan mishi yadda yake so ba. Yau ma da wuri na shigo makarantar na nufi ajinmu, ina shiga na same shi yana karatu, don haka na shiga tare da sallama. "Zo ka fitar min a aji."
Malam, ka yi haƙuri, na san 7:30 ka ce za ka. Bai idar da abin da yake bakina ba ya kifa min mari tare da daka min tsawa, fitar min a cikin aji. Ɗan iskan yaro kawai. Ya turo ni waje tare da rufe min ƙofa. Gashi ana wucewa tare da kallon mu, haka na juya na bar makarantar saboda ko ina na zaga dariya ake min. Danne kukana nake har ba a samu. Danne kukana nake har ban samu abin hawa ba, na nufi Jakada. Ina isa na samu sun buɗe min gidan. Ina shiga na tarar da sabon tashin hankali domin matar ranar ce ta zo. Ina shiga na same shi kamar almajiri a gabanta yana zaune. Sannu da zuwa Hajiya, na faɗa ina danne kukana. Takowa ta tare da kifa min mari sai da na zube ƙasa. Akan me zaka na barin shi a gida bayan ka san bai da lafiya? To wannan ya zama na ƙarshe, kar a kuma, ga kuma magani nan ka tabbatar ka yi amfani da shi. Maza ɗauka ka kai ɗaki. Jikina yana rawa na kwashe kayan na nufi sama da shi. Kai kuma a haka za ka ƙare, saura ƙiris burin mu ya cika. Ba sai kana raye za ka iya taimakawa iyayenka ba. Idan ka isa ka hana mu kashe ubanka da ita mahaukaciyar uwarka. Ba iya ni na haɗu ba. Ba iya ni na kaɗu ba, hatta shi sai da na ga ya girgiza balle ni, domin a haukace yake kallon shi. Ai kuwa ta shiga marin kyakkyawar fuskar shi. Da sauri na iso gurin tare da haɗa fuskar shi da ƙirjina ina ba ta haƙuri. Ni ma duka na ta shiga yi tana gaya min, idan baka min aiki na ba tabbas sai na kashe ka kai ma bayan na samu ka kashe. Bayan na samu ka kashe shi, matsiyata. Can kuma ta miƙe tare da ajiye min kuɗi tana faɗin, ka yi haƙuri, raina ne ya ɓaci, ka ɗauka ka yi min amfani da komi za ka gan shi a rubuce. Ka ji yaron kirki, ka kular min da shi, zan maka babban kyauta. Gyaɗa mata kai ne ina kallon ta bayan ta gama ta fita. Zama ne a gurin na fashe da kuka sosai saboda yau iya maruwa na maru. A hankali na miƙe tare da riƙo hannun shi muka nufi sama yana kallo na. Muna shiga ya ga na fidda kayan baki ɗaya na zazzage shi a ƙasa. Daidai hancina yana zub da jini, ɗago ne yana mai lakutar hancin nawa. Kaga babu komi, kawai jini ne yake ɗaga. Na ƙwace kaina tare da kwasar maganin kaf na nufi banɗaki da shi na juye a masai. Na tura musu ruwa suka tafi, sai wata 'yar ƙaramar mutum-mutumi a kwalba ta rubuta. A saka a ƙasan gadon shi ko a yaga rigar katifar shi a cusa, maganin lafiyar shi ce. Ɗauka na yi tare da nufar bayan gida yana biye da ni. Na nemo fetur na watsa a kwalbar wanda aka soka allurai a jikin abin, na watsa mishi fetur na ƙyasta ashana. Na jefa bayan na yi kabbara. Kwalbar ce ta fashe tare da wani irin baƙin hayaƙi ya tashi sama. Ihu hayaƙin ya yi wanda ya haifar min da wani irin ciwon kai da ɗaukewar ganina. Na tafi zan faɗi, ya maza ya taro ni. Ɗauka ta yi tare da nufa cikin gidan da ni da sauri. Yana isa ɗakin ƙasa ya kwantar da ni yana kallon yadda gefen fuskata ya sha mari. Shafawa yana kallon yadda nake kwance, tashi yayi ya ma rasa me zai min. Kawai ya fita, can sai gashi da ruwan sanyi ya samu fuskata ya juye min baki ɗaya. A firgice na farka tare da dafe goshina, kaina yana mugun sarawa. Zama yi tare da riƙo hannuna yana kallon yadda nake ajiyar zuciya, tashi ne tare da nufar banɗakina. Hana ruwan wanka ne sannan na cire kayana na fara tunawa ban ɗauko wani abu ba. Na fito ɗaure da tawul a ƙirjina, da sauri na nufi inda dama kayana yake. Na ɗauki ‘yar abin da zan ɗauka na koma banɗakin. Kar ka je ko ina, ga ni nan fitowa. Na gaya mishi ina turo ƙofar na ci gaba da abin da nake. Lokacin da na fito kusan gashina mai bala'in yawa ban ɗaure shi ba, na fito haka zuba a ƙirjina. Zama na ina tattara su sannan na ɗaure su baki ɗaya. Na kuma gyara shi yadda ba za ka taɓa ɗauka ina da sumar a kaina ba. Kallon inda nake bai yi ba, alwala na koma ne sannan na zo na sa shi ya yi. A tare muka yi sallah, muna idarwa na fito falo da niyyar neman abin da za mu ci na rana. Sai ga Malam Ansar ya shigo gidan. Daidai na fito ina gyara wandona, kallo na yake cike da tashin hankali. Lokacin da Hamma Mohan ya fito zip ɗin gaban wandon shi a buɗe. Rigar shi botir ɗin a ɓalle. Cikin fusata ya nufe ni tare da zare bel ɗin wandon shi, wani irin mugun tsoro ne ya shige ni don ba a taɓa duka na ba. Kawai ya dage ya tsula min belt ɗin shi a gaban bayana sai da na daka tsalle, lokaci guda ya haukata ni da duka. Rarrafawa ne ina ihu tare da cewa, don Allah Hamma Mohan ka taimake ni. Na nufe shi tare da ƙanƙame ƙafar shi, jikina yana rawa tare da kyarma ihu. Ilahirin jikina ɓari yake kamar za a zare ruhina saboda yau ne karon farko da aka zane ni ban san dukan ba. Jin bulalar bata kuma ɗau sauka a jikina bai sa ni ƙara ƙanƙame shi ina kuka mai shiga jiki. A hankali ya janye ƙafar shi daga riƙon da na yi mishi. Ya murɗe Malam Ansar da bulalan a wuyan shi kamar zai ƙarshe.
Idanun shi sun yi wasu irin jajir, jijiyar goshinsa sun miƙe raɗa-raɗa. Jikin shi wani irin rawa yake kamar an saka mishi mazari. Kakarin Malam Ansar ya sa ni ɗago kaina ganin yadda Hamma Mohan ya shaƙe shi, da sauri na miƙe. Sake shi, haƙuri, bar shi, na yafe mishi, na faɗa ina kuka. Sakin shi ya faɗi, sannan Hamma Mohan ya dawo bayana ya rungume ni yana kallon Malam Ansar tare da mishi gargaɗi da idanun shi da suke cike da ɓacin rai. Wato don na hukunta ka shine zaka saka ya kashe ni? Buɗe baki ne zan yi magana ya juyar da ni muka koma cikin ɗakin. Zama ne a bakin gadon ina kuka kamar me. Ban san ya aka yi ba sai miƙa min hannu ya tare da ja na zuwa banɗaki ya nuna min ruwa. Gyaɗa kai ne na fara ƙoƙarin cire kayana ya fita daga banɗakin. Ashe fita ya bayan ya cire key ɗin ɗakin ya rufe ni ta baya. Ya samu Malam Ansar bai bar gidan ba, damƙe wuyan shi ya tare da jan shi kamar kayan wanki. Ya watsa shi a waje sannan ya nufi. Gabaki ɗaya sojojin ganin abin da mahaukacin mai gidansu yake sa kowa ya shiga hankalin shi. Yallaɓai, kar ka kashe shi, in ji Malik yana rungumo Mohan. Ture su ya yi domin ran shi yau ya kai ƙololuwar ɓaci. Haka ya wulaƙanta Ansar kamar yadda ya zane Almamun. Sannan ya nufi cikin gidan. Lokacin na fito daga wanka, zazzaɓi ya rufe ni. Na kwanta tare da rufe bargo. Ina rawar sanyi. Fita ya daga ɗakin ya nufi ɗakin shi, can sai gashi ɗauke da wasu abubuwa. Yana zuwa ya samu ina kwara amai, zazzaɓi ya mugun riƙe ni. Kai hannu ya zai ja bargon, na riƙe ina girgiza mishi kai. Ƙyale ni ya tare da ajiye min maganin har zai tashi, na riƙe hannun shi tare da juya mishi baya ya shafa min, musamman yadda bulalar ya fasa min jikina. Yadda ya lakato maganin yana shafa min sai da na ji hannun shi har cikin jini na yake yawo. Tun daga tsoka har ɓargona ina jin hannun Hamma Mohan. Yana gama shafa min ya miƙe tare da barin ɗakin. Miƙewa na yi na cire towel ɗin. Ina shafa maganin daga ni dai. Ina bin ko'ina inda bulalar ya fasa ina shafawa, sai a lokacin wani tunani ya zo min. Ta ya Hamma Mohan ya fahimci ina buƙatar man zafi? Na ɗago kai zan yi nazari, shi kuma ya buɗe ƙofar zai shigo, baki ɗaya na fasa wata irin ihu domin dai babu kaya a jikina. Da mugun gudu na danne ƙofar tare da sake wata irin ƙara mai haɗe da kuka. Wani irin ihu ya yi tare da bankin ƙofar sai da na kuma faɗuwa, ashe na rufe da hannun shi ne. Ina jin ya bar jikin ƙofar na koma ban ɗaki na ɗauko kayana na saka kafin na fito da sauri. Yana zaune tare da zubawa hannun idanu. Zubewa ne akan gwiwata na saki wani irin kuka tare da jin nadamar me yasa na matse mishi hannu. Riƙo hannun ne tare da sakawa a bakina ina tsotsar su, can na kuma miƙewa zuwa kicin. Na ɗauko ƙanƙara na saka a cikin towel na naɗe shi, sannan na ringa matse mishi hannu. Duk abin da nake yi idanun shi ƙumshe bai buɗe ba, sai leƙa fuskar nake. Jijiyar goshinsa sun miƙe sosai. Miƙewa ne ina kallon shi kafin na shiga inda first aid box yake na ɗauko na mishi dressing ɗin hannun, sannan na koma na shiga duba hannun. Ka yi haƙuri. Sai lokacin ya buɗe idanun shi tar a kaina. Ka yi haƙuri, ka ji? Lamshe daradaran idanun yayi tare da gyara kwanciyar shi, haka ne ta kula da hannun abinka da farin fata. Sai gashi gurin yayi jazir bayan ya kumbura. Shafa mishi man zafi zan yi, ya maza ya riƙe hannuna. Idanun shi har lokacin bai buɗe ba, sai tona bakin shi yake tare da limshe idanun shi duk da a rufe suke, amma hakan bai hana shi yadda zan fahimci yana jin matsanancin zafi ba. Ka yi haƙuri, ka ji? Na san da zafi amma hakan shi ne mafita domin za ka ji daɗin hannun. A sannu a hankali yake zare hannun tare da kau da kanshi yana mai jin kamar ya kurma ihu domin shi kaɗai ya san yadda yake ji. Shigowar Hamma Malik ya ga halin da muke ciki, subhanallahi, ta yaya hakan ya faru? I wallahi, garin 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 na yi ta maimaitawa saboda wani irin kallon da ya min wanda ya sa ni jin saura ƙiris fitsari ya zubo a wandona. Kai, ban taɓa ganin mugun kallo irin na yau ba. Sannan ya juya ga Malik ya zuba mishi ido, shi ma kuma kamar mara gaskiya. Shan jinin jikin shi ya tare da cewa, "Sir, ko za mu kai ka asibiti ne?" Ok, bari na kawo mishi jacket ɗin shi ya ɗaura a kan kayan, zai fi kyau kam a kai shi asibitin. Da sauri na haura sama na ɗauko mishi rigar black. Rigar black ya yi mishi kyau sosai, ga gashin nan irin na buzayen asali. Ta wani naɗe a kan shi, ba za ka taɓa kallon fuskar shi ka ɗauka bai da lafiya ba. Saboda kullum cike yake da kwarjini da kamala.
Haka muka nufi asibitin domin ya ƙi bin Malik, sai da na ce mishi to mu je. Haka ya sa kai ya biyo mu. Baki ɗaya ina walwala ne amma ba ni da nutsuwa domin kuwa ina tsoron Malam Ansar sosai. Haka aka gama duba mishi hannun shi sannan muka dawo gida. Zuwa dare sabon zazzaɓi ya rufe mu dukkaninmu. Da ƙyar na shiga ɗakin shi tare da taimaka mishi ya wanka. Amma yana fitowa ya yanki jiki ya faɗi, gashi tigege, haka ne ta jan shi. Ko zan kira Hamma Malik ne baka da lafiya. Limshe min idanu yana kallon yadda nake son kuka, ni ma zazzaɓin nake ji. A hankali ya dafe jikin gadon tare da riƙe ni da ƙarfi sai da na kusan faɗuwa, sannan ya miƙe da ƙyar ya faɗa gadon tare da fisgo ni jikin shi, haƙoran shi suna haɗuwa da juna. A hankali na saka ƙafata na janye bargon. Na lulluɓe shi sannan na gyara kwanciyar shi kafin na fara ƙoƙarin zamewa a jikin shi. Wasu irin ƙananun surutai yake tare da faɗin, "Za su harbe ni, kar ka bari su same ni." Ya faɗa tare da matse ni a jikin shi yana ƙoƙarin ɓoye fuskar shi a jikina. Tsoron kar ya cutar da ni ya sa na fara mishi addu'o'i. Can na ji yana sauke ajiyar zuciya sai barci mai mugun ƙarfi ya tafi da shi. A hankali na gyara mishi kwanciyar shi kafin na fara ƙoƙarin saukowa a gadon. Ya riƙe hannuna, haka na dawo na kwanta a gaban gadon, hannun shi cikin nawa. Haka ni ma barcin ya ɗauke ni. Duk masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.